Yanzu abin da ake faɗi, masarautar Saudiya ta buɗe gidan shan giya, shagon shan giya na farko a duniya. Rashin adalci ne na kafafen yaɗa labarai da kuma rashin adalci na waɗanda suke nakalto labaran su yaɗa. Tsakaninku da Allah, duk wanda ya ji an ce an buɗe gidan giya a Saudiya, me zai ɗauka? A Maka ko Madina? Haka zai ɗauka. Masarautar Saudiya, ko a yau aka kama mutum ya sha giya, sai sun mai haddi, inda musulmi. Ko riƙe wannan, ko a yau ka faɗa ka ƙara faɗi, babu gidan giya ko shagon giya ko ɗaya a cikin Maka ko a Madina. Babu inda Saudiya ta ce za ta samar da shagon shan giya a Maka ko a Madina. A'a, magana ake ta diplomasiya. Akwai ƙasashen duniya, kowace ƙasa tana da ofishin jakadanci, Ministry of Foreign Affairs. Kowace ƙasa tana da nata. Wannan ma'aikata tana tattaro 'yan ƙasashe daban-daban wanda su ne jakadu na waɗannan ƙasashen. To, Saudiya tana ƙoƙari ta kiyaye haƙƙin musulmi da wanda ba musulmi ba. Yayin da ya kasance Riyadh, wata tsakaninta da Maka tafiyar ce ta fi kilomita 800, kusan tafiyar ta fi daga Kano zuwa Lagos, ta fi sai ka yi tana tafiya kusa kwana ma in ba sauri ake ba kafin ka je Maka. Can nesa take da Maka. Duk rikicin, in ka duba tarihi na musulunci, Riyadh ai ba ta cikin yankin da a musulunci ma aka riƙa bada ya ba cikin gurare masu daraja. Kai yana cikin Jaziratul Arab, ya kuma shiga ƙarƙashin masarautar Saudiya, zama nan ne babban birnin su. Da sai suka ce to ayi ba za a yi ofishin jakadanci, ma'aikatar wato jakadanci a cikin Maka ko a Madina ba, a kai ta Riyadh. Me yasa suka kai ma babban birnin su Riyadh, wanda ya nesa da Maka da Madina? Dan su kiyaye gurin da duk abin da zai iya zama cakuɗi ɗin ya ce da 'yan siyasa na ƙasashen duniya. Ba sa so wancan gurin ya samu matsala, dan a kiyaye shi. Banda haka sai su mai da Maka ko Madina ya zama shine babban birnin su, amma suka nesanta shi da nan duk dan su kiyaye wajen. Amma ba za a yi musu fata na gari ba. To, a nan sun gina gidaje na 'yan diplomasiya da 'yan demokuraɗiyya na duniya, waɗanda za ka ga jakadu na Najeriya da jakadu na Amerika da na Ingila da na China da na Rasha da na Faransa, har da na Indiya, har da na wato duk ma da wata ƙasa da ka sani waɗanda suke ƙiyayya da musulunci. Suna da jakadu a kowace ƙasa, akwai su a Najeriya, akwai su a Saudiya. To, a iya inda suke da, Saudiya ta yi tsananin da ko a nan ba a yadda a saida musu giya ba. Sai Saudiya ta gano ana shigo da giya ta haramtacciyar hanya. Suna yawan kama giya, askara suna yawan kama an shigo da giya. Kuma duk sanda suka ga an shigo da giya nan ta haramtacciyar hanya, sai su gano cewa waɗannan 'yan diflomasiyyar na ƙasashen duniya ta hanyar su ake fakewa a shigo da su. Su ne suke sawa kamar bukatun su ne, tunda su dama ba musulmi ba ne. To, sai Saudiya ba sa maslaha ta tattauna da malamanta, tunda ba a Maka ko Madina ba ne, a wani guri ne can da Saudiya ta yadda waɗanda arna ne ba 'yan ƙasa ba, da ba sa wuce Jidda, ba za su shiga Maka ko Madina ba, ba sa wuce Jidda. Dan Allah ku gaya mun ƙasar da za ta hana kafiri ya shiga cikin ƙasar ta in ba Maka da Madina ba. Kai yanzu a ƙasar ka arne ma yana zuwa shugabance ka, ba ka taɓa zagin ƙasar ka ba. Sai su yanzu kai gidan giyan ba jami'an tsaro ake barka, ake ba su su kare gidan giyan. Giya ɗin tana da lasisi, har haraji take fitowa da gwamnati, amma ba ka zagin ƙasar ka. Kawai kai wa kake zagi? Masarautar Saudiya kawai ta ƙyale 'yan diplomasiya su yi hulɗa da giya a yankin inda suke. Sai gwamnati ta ce to ba za mu ƙyale ku barkatai ku riƙa safara giya ƙasar mu ba. Dole gurin da za ku gina za ku riƙa saiwa dole zama a hukumance ne, gwamnati ta san da shi. Domin aka bashi ba a ƙarƙashin doka ba, zai yi yawa har giyar ta yawaita, ta ji hannun 'yan ƙasa ma, ta ji hannun waɗanda suke musulmai ne. Sai gwamnati ta musu tsarin da duk wanda zai sayi giya ga gurin da zai je ya siya, kuma sai gwamnati ta sani, an gane ko? Ma'aikatar harkokin wajen Saudiya sai ta sani cewa ga wani nan da komai da komai zai sai giya, ɗan diplomasiya ne, ba musulmai ne, ɗan ƙasa kaza ne, sannan a bashi tiket da ya je ya siya. Dala an fahimta, Saudiya tana so kada giyan nan ta ji hannun musulmi, ta tsaya iya wa'annan jami'ai na diplomasiya a wannan waje. Sai ta yi wannan tsarin. Sau dama ba musulmi ba ne, kuma su ne ba Saudiya ce za ta mori kuɗin ba, kawai za ta yi ka'idar da su a tsakaninsu idan za su hulɗa da wannan giyar dole sai ma'aikata ta sani.
An tabbatar da adadin giyar da suka shigo da ita Riyadh, ba Maka ba Madina ba, kuma wanda zai siya gashi kowaye shi. Saudiya ta ƙara jaddada cewa duk wanda aka kama dan yana shan giya, in dai musulmi ne, zai fuskanci haddi. Giya tana nan haramun a Saudiya, a dukkan sassa na Saudiya, ba sai Maka da Madina. Suka ce zai fuskanci haddi, in kuma baƙo ne, bayan an mai haddi za a ɗaure shi, bayan nan kuma a kore shi daga ƙasar. In ɗan ƙasa ne kuma za a wurar a ɗaure shi a masa haddi. Kaga shari'a haramcin giya tana nan ko? To amma abin takaici sai ake jingina wa ina Saudiya kawai ta buɗe wajen shan giya. Wannan yaudarar mutane ake so, ake dole ka ƙi wa'annan bayan Allah. Kuma duk inda kai da ƙin su, wallahi sun fi ƙasar ka alheri. Kai da gidajen karo ga su nan, wataƙila ma a katanga gidanku kun yi katanga da su. Yanzu ku duba case ɗin Murja ɗin nan, yadda aka dinga ta taɓarza tsakanin gwamnati da Hizba, aka yi ta ce ku ce saboda kawai tana rawar fitsara a cikin gwamnati ta wanda a Saudiya akwai yarinyar da ai asalin Najeriya ce, irin wanda suke zuwa a haife su a can su girma ɗin da irin su ne. An ce ta je ta yi wata waƙa ta fitsara, ƙarshe masarautar Saudiya kama ta ce ta ɗaure. Ina ji ko shekara 5 ne aka yanke mata ko Allahu a'lam. Za ka iya, akwai abin da in kai a wancan ƙasar za a iya kashe mutum, za a iya wa mutum ɗaure rai da rai. Kai kuma a Najeriya sunan abin yanci, za ka iya aikatawa. Amma tare da haka ake zuwa ana zagin su, ana ɓata musu suna. Ba mu ce annaba ba ne, suna daidai, suna kuskure. Kuma a yanda duniya ta murɗa a yanzu, idan ta ce dole ne sai tunda sun ce haka, misali su wa'ancan suna buƙatar a ba su dama su shigar da giya, a hana. In gwamnati ta bin hanyar da za su shigar da ita a hukumance, za su shigar da ita ta haramtacciyar hanya, kuma ta riƙa zuwa hannun waɗanda musulmai ne. To dole gwamnati kaga in ta ƙyale, giya za ta yi yawa. To bari ta yi maslaha, dole a sai a hukumance. To wani zai ce to da ai haka a hana su shiga ƙasar mana, dole sai an yi hulɗa da su. Amsa a nan shine dole sai an yi hulɗa da su. Yanzu halin da ake ciki, babu wata ƙasa da ba za ta iya rayuwa a ƙarƙashin diflomasiya ba, babu. To babu ƙasar da take buƙatar ofishin jakadancin ƙasashe a cikin ƙasarta, take buƙatar hulɗa da diflomasiya irin Saudiya. Saboda me matsala? Saboda hajji. Yanzu mutum zai iya tafiya ya je Saudiya ba tare da visa ba? Dole sai da visa. To abin tambaya a nan shine, idan Saudiya ta yanke hulɗa da China misali, saboda kawai kada a bar 'yan diflomasiya su sha giya a Riyadh, sai Saudiya ta kore su ta ce ba ma hulɗa da China. Shin China za ta yadda? Ta ina ne 'yan ƙasar za su zo su yi Saudiya? Ba ofishin jakadancin su a ƙasar. Kaga ba visa, an haramta wa ina visa China. Kaga an cuci musulmin China saboda kawai matsalar giya, wacce ba musulmi aka ba dama ya sha ba, arne, kuma shi ma baƙo ne a iya inda yake. Ku duba maslahar. Sannan kuma China za ta iya cewa Saudiya ta ɗauki tsoron ra'ayi, mu ma za mu rama, mu hana gina masallaci a nan. Shi kenan sai China ta hana gina masallaci a China, ko ta hana su sallar Idi. Wani abin da kai ne baka sani ba, Saudiya trade by barter take yi da ƙasashen kafirai don saba musulman can yanci, sai ta ɗan sassauta ta ba da damar wani abu a cikin ƙasarta wanda da babu wannan damar ga waɗanda ba musulmai ba. Kuma gurin da za ta ba su damar ba Maka ba ne, ba Madina ba ne. Hikimar ta shine mu ma ku kyala mutanen mu a ƙasar ku su riƙa gina masallatai. Akwai ƙasar da Saudiya ita take ɗaukar nauyin mutum duk wanda zai je aikin hajji, kyauta ta biya masa ya je, saboda ƙasar ba musulmai da yawa, tana so a riƙa shigowa musulunci. To ta za a yi ta nasara a cikin waɗancan ƙudar nata idan ta yanke hulɗa da su? Za ka in mutane za su yi magana su riƙa aiki da hankali. Idan abu ya shafi siyasar duniya ko ya shafi rikicin siyasar ƙasar ka, mutum kada ya riƙa yin katsalan da yanke hukunci ba tare da ya bibi abin ba. In ka tambayi fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, za su yi ma bayanin da za ka gamsu cewa eh lalle ba an yi daidai. To saboda haka wannan guri shine gurin da ake yin sa'ayi a wannan wato Safa da Marwa ɗin nan, kamar da ya faɗa. To falamma asrafat alal Marwa, lokacin da Saratu Hajara ta hau kan dutsen Marwa, sami'at sautan, ta ji wani sauti, ta ji an ce tana jin wani mutum yana irin kamar shashsheka, kamar wanda ya wahala haka, wata irin shashsheka haka ta ji na mutum, sai ta ji kamar za ta kula shi. Wa qalat sayin, sai zuciyarta ta bata kanta magana, sai ta ishiru, mana ta kwafa kanta, ba ta magana ba. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi yake cewa bi turidu nafsaha thumma tamassa tasamma'at tasami'at aidan. Can sai ta dan ƙara kasake, sai ta ƙara jin sautin mutumin nan kamar yana haliniya, yana dan sheka.
Kamar irin yana nishi sama sama mutum haka. Allah ne yake so ya jarrabe ta, mala'ika ne. Hal tara ahadan? Ta ƙara wa nazarat, ta ƙara duba, hal tara ahadan, ko ta ga wani? Falam tara ahadan, bata ga kowa ba. Sai da ta haka sau bakwai. Afwan, na koma baya ne, na koma baya. Sai ta ƙara saurare. Faqalat hal asma'tu in kana indaka guwaz? An gane? Hal sami'ta in kana indaka gawaz? Ka ji abin da nake faɗi, ko da wani taimako da zaka bani? Bata ga mutum ba, amma tana jin maganar mutum. Ta kuma duwa ta ta ce, kana ji na? Ko da wani taimako da zaka iya bani? Fa idza hiya bil malaki, sai kawai mala'ika Jibril ya bayyana a gare ta inda mawdi'i Zamzam, a wajen rijiyar Zamzam. Ta ga mutum ya fito, mala'ika Jibril ne. Fa bahasa bi aqibihi, aka ce sai fara tona gurin da kafarsa, au qalib, ko kuma da fukafukinsa, sannan ruwa ya bayyana. Fa ja'alat tuhawwiduhu, daga nan gurin sai kuwa Hajara ta fara yi masa gwalalo ruwan da yake gudu dan kai ya barki ya gudu. Sai ta fara saboda gaggawa ta ɗan adam, tana ganin ya tona ruwa ya fara zuba, sai ta fara wa ruwan gwalalo.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.